Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. In dai ulcer ce gyamban ciki take damunka, in dai ulcer ce gyamban ciki take damunki, to ku yi ƙoƙari ku haɗa wannan haɗin da za a bayar. Ga azumi yana shigowa. In sha Allahu Rabbi, duk mutumin da ya haɗa wannan maganin ulcer, duk mutumin da ya haɗa wannan maganin ulcer yana sha da safe, da asuba kafin sahur ko bayan sahur, yana sha bayan shan ruwa, kowace irin ulcer ce take hana ka azumi. In Allah ya yarda za ka samu nasara a wannan shekara. Abubuwa ne guda biyu rak za ku haɗa ku yi amfani da su, wanda za ku daƙile ita wannan ulcer gaba ɗaya in sha Allahu, wanda ake kira gyamban ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya riskar da mu watan Ramadan. Idan Allah ya nuna mana ganin shi kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki na gari a ciki, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓa ya mana rahama ya mana gafara. Allah ya sa mu shiga. A abubuwa guda biyu. Idan kana tunanin za a baka ba na gari ba, garin habbatus sauda, to ka sai 'ya'yan ko ki sai 'ya'yan, sai ki daddaka ta zama gari. Shi ne mahaɗi na farko. Sai a samu ƙaramin cokali na garin habbatus sauda. Ƙaramin cokali na garin habbatus sauda. Sai a samu wani guri ko wani abu mai murfi wanda za a iya zubawa in an gama a rufe. Sai a zuba wannan gari, ƙaramin cokali, teaspoon kenan. Mutanen Nijar sukan ce ƙaramar ƙoshiya ta kafe. To irin wannan ƙaramar ake ɗebowa garin habbatus sauda, sai a samu wani mazubi sai a zuba. Sai a ɗibi zuma mai kyau, zuma mai kyau. Ka ce don Allah a baka zuma mai kyau wadda ba ta da gauraye, wadda ba ta da mis. In Allah ya yarda masu saida magunguna akwai masu jin tsoron Allah, za su gaya maka farashin mai kyau, za su gaya maka wadda kuma ake tunanin an yi mis misali ko wani abu makamancin haka. To sai ka ɗibi cokali uku na zuma, ƙoshiya uku kenan. Ina fassarawa ne ta yadda kowa zai fahimta. Mutanen Nijar sukan kira cokali ƙoshiya. To ƙoshiya uku na cin abinci, cokali uku na cin abinci, tablespoon kenan. Sai a haɗa da wancan garin habbatus sauda, ƙaramin cokali, sai a kwaɓa shi. Kullum da asuba idan ka yi sahur ko kin yi sahur, ko kafin ka yi sahur ko kafin ki sahur, sai a ɗan ɗebo haka kaman rabin ƙaramin cokali. Rabin ƙaramin cokali sai a ci. Ci ake saboda kwaɓa shi ake yi. Ba wai ruwa-ruwa za a ga yana yi ba, irin ruwa-ruwa zai yi kitif-kitif. To sai a ɗebo kamar rabin ƙaramin cokali sai a ci. Sai a ci gaba da harkokin ibada. Bayan an sha ruwa, ka gama cin komai, duk abin da za ka ci ka gama ci. Irin ƙarfe 9 bacin an dawo sallar tarawihi, to nan ma sai ka ɗan ɗebo ƙaramin cokali sai ka sha. Amma ba kowa ba, wani idan ya sha bayan shan ruwa zai ji kamar harawa. To ka dakata, ka yi amfani da na safen saboda wani yana da dattin ciki, wani kuma yana cin maiƙo da waye da waye da waye ya cushe cushe. So a kiyaye wannan. In sha Allahu Rabbi za a yi azumi cikin aminci. Za a yi azumi ba tare da an sha ko ɗaya ba in sha Allahu. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma ya yi, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Muyi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.